To be vigilant and to desist from investing in all online investment products. SEC and EOCO have embarked on joint investigations into the activities of some entities, which they said are largely operating via online channels without a license.
Teacher unions across the country have reminded the Ghana Education Service to pay their continuous professional development allowance.
The CPD allowance is meant for teaching staff of the GES. A letter addressed to the Director General of the GES, jointly signed by the Secretary of Ghana National Association of Teachers, Thomas T. Musa, President of the Ghana National Association of Graduate Teachers, Angel Carbno, and Coalition of the Concerned Teachers Ghana, King Ali Audu, expressed hope that the GES will pay the allowance before the end of 2022. It is hoped that the CPD allowance would be paid before the end of December 31st, 2022, the letter said.
The CEO of First Jibrin Foundation, Alhaji Jibrin Issa Tutu, has made a donation of 10,700 Ghana cedis to the Ali Amir Foundation on Friday, 9 September 2022 at the Accra Newtown Islamic Hospital.
Presenting the donation to Ali Amir Foundation, Alhaji Jibril Issa Tutu said he is very happy to support this initiative by Ali Amir Foundation to build the first Islamic school for the blind in Ghana. Alhaji Jibril Issa Tutu mentioned that although he also has a foundation, he is very happy supporting the initiative of building a Muslim school for the blind. The rep of Ali Amir Foundation, Madam Hawa Mohammed, on behalf of Ali Amir Foundation, showed her appreciation to First Jibril Foundation for their support. She also called on other NGOs and individuals to also come on board to support them completing the building of the first Islamic school for the blind in Ghana.
Foundation, muna musu godiya sosai da kan da muka kira su muna neman taimako, right away suka accept to su taimake mu. Sa muna musu godiya, muna ma Mr. Jibril da kanshi addu'a, Allah ya bashi yawancin rai da lafiya, Allah ya kara mai kwazo, aikin kirkin da yake yi kara yi, Allah ya biya bukatun shi duka na alheri. Currently muna First Islamic School for the Blind. Taimakon da Mr. Jibril ya yi ga yana cikin classrooms da muka yi for the First Islamic School for the Blind. Amma aside that, sannan muna da masallaci da dormitory da blinds nan da su yi kwana. Yanzu shi ba mu fara wannan kuma muna roƙon jama'a dai Allah ya sa muka fara, muka zo muna neman taimako, su fito zo su tanye mu so mu yi abin da muke so mu yi duka baki da.
Speaking on the state of Accra Newtown Islamic Hospital, Mr. Salis Abubakar called on Muslims to patronize the service of the hospital since it provides quality healthcare and also in accordance with the teaching of Islam. According to him, the hospital needs some equipment in order to facilitate its smooth running and that the foundation and hospital doors are open for any support coming in or partnership.
The management of the Abu Bakr Siddiq Islamic School has held a graduation ceremony in Accra for their 2019-2020 cohort.
Speaking at the event, which took place on Sunday, 11 September 2022, the headmaster, Malam Umar Ibrahim Biga, stressed on how the school has improved Islam in the community. He indicated that the children did not have good Islamic knowledge. He therefore brought the idea of educating the children to enable them to contribute to the development of the country when it comes to Islam.
Da muna karantar da yara Kur'ani cikin kuma makarantar kuma English and Arabic ne. To yara yanzu mun samu an kare karatu cikin waɗansu sun zama maluma suna gwada karatu, waɗansu kuma suna aiki cikin aikin gwamnati, waɗansu sun zama doctors, waɗansu kuma har yanzu suna cin gaba masters da doctors degree. Waɗanda duka mun samu. Bayan haka kuma in ana duba makarantun da suke cikin karkaran kuma yaran Abubakar Siddiqin da waɗanda suka kare no za su je kuma suna taimaka suna ba da karatu. In ya kai Ramadana kuma ana nema tahajjudi ko limamin masallaci, almajirai Abubakar Siddiq no za gani kamar unguwan karkaran duka su za su bayar. Hal ya kai ɓangaren da'awa, a wayatar da mutane game da addini da rayuwan kan da za a rayuwa da mutane, Duka ya almajirai Abubakar Siddiq suna cikin. To, Abubakar Siddiq kuma mun gina shi kan kowane bangare ya kamata yaro samu. Muna da bangaren sports, muna da teams na Abubakar Siddiq da su kuma suna buga kuma suna da kokari. Mu Abubakar Siddiq ya yi ya fito da footballer da ya buga World Cup under 17 wanda aka buga India, yaron Abu
Dr. Nuhu Jibril Abubakar, the chairman of the program, spoke on the significance of schooling, noted that there are two types of education, which are religion and lifestyle.
Muhimmanci ilimi a cikin Musulunci. Na farko gaskiya, importance of education ko kuwa ilimi, addininmu, addinin Musulunci, shine addini na farkon da ya yi kira zuwa ga ilimi. Dalilin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu duka muka san cikin sira, da Allah ya aiko shi, abin da ya aiko shi da shi cikin Alkuran shine اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Allah ya ce ma Annabi ya yi karatu. Ma'ana zalika shine addinin mun ga addini ne na ilimi, addinin ilimi ne, ba addinin jahilci ba ne. Jama'a, Allah na so mu mishi bauta da ilimi, ba bautan Allah da jahilci. Jama'a, abin da muka so mu sani kenan, ba bautan Allah da jahilci, ana bautan Allah ne da ilimi. Saboda shi da Allah yake so mu bautace shi da ilimin nan.
Abubakar Siddiq started by teaching them only Arabic, but now the school is operating in both English and Arabic language. The institution have produced many government officials such as doctors, teachers, and so on from our previous students. Their students also engage in community service, especially during Ramadan.
Ma yanda aka yi ma yaran, yanda suka gwada ma yaran nan, wannan ma ya kara muna kwazo. Ai ka san iyaye sometimes wurin sha'anin batun kudi shi yana da zama kamar zai zama difficult, amma alhamdulillah masu kokari na nan, sannan masu rauni kuma na nan. Amma disa mun ga su da iyayen da muka zo program ga, yawanci ya bar su yi kwazo, saboda ka zo ka gan abin da diyanka ya yi, kai daga kana kamar yaron ya pick abubuwa da yawa, bai bar kai rauni wurin biyan kudin kuma ko na karya. Aha, yasa alhamdulillah muna kare ma Allah godiya.
يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم.
Former President John Dramani Mahama has described claims by Abronye DC, the regional chairman of the New Patriotic Party for the Bono region, that he received an amount of 14 million Ghana cedis as ex gratia as absolute lie. He made this statement during an interview with Alfred Ocansey, denying the allegations.
The Bono Regional Chairman of the New Patriotic Party, Kwame Baffoe, was reported to have said that the former president received 14 million as ex gratia in his ADB account in a press release dated September 6, 2022, a claim former President Mahama has denied. According to Mr. Mahama, the claims made by Abronye DC of him receiving an amount of 14 million cedis into his ADB account in 2013 is an absolute lie. He also added that the only payment that was made to him was a salary arrears of 230,000 cedis in 2013, adding that the only payment that was made to him by government accountant general was his salary arrears of 230,000 in 2013. He concluded by saying that he only received his pensions like former President Kufuor and late former President Rawlings and nothing else aside that.
Drivers and passengers across the country will suffer from yet another bout of fuel increments in coming days.
Private Transport Union has hinted at an upward adjustment of transport fare. This, according to the group, has become necessary due to the constant fuel. The increase of transport fares is being affected will lead to increase in the prices of goods and services, among other things, and this will affect the average Ghanaian. Some Ghanaian drivers and commercial motor riders, popularly known as Okada, have reacted to the issue. Somehow, the increase in fuel has affected Ghanaians, especially the drivers. Some section of Ghanaians have shown their dissatisfaction on how the increase has affected them. Baina News spoke with some drivers and riders at Madina. They have shown and expressed their emotion and concerns about it.
Muna ciwo sai yanzu kana zuwa aiki ma kana kuka. Ruwan moto muna use moto, muna sai fuel 100 Ghana. Ya yawa. Yanzu fuel abin yanzu ma muna tafiya duka kana magana kamar mutum ka yawo ka. Fuel na yana cin mu. Ya ba yanzu pressure ya zo Ghana. Ya fi su duba fuel na su rage fuel na. Fuel na bari sama ba mu komi. Komi ya bari komi ya yi tsada. Fuel bari sa komi na cin mu. Yanzu ka sai fuel 20 Ghana, 50 Ghana. Bai ji wani sai kare, ya fi ka sai sabo. Aiki muke ba ma je komi. Ka yi aiki ka ba fuel. Muna da yara, muna biya kuɗi school fees. Yanzu ya nawa da ka tara, ba ka tara komi. Yasa kuɗin fuel ya fi su rage fuel na, su rage muna fuel. Komi ya daidai, ya bari sa pressure zo Ghana.
Me yasa passengers da suke hawa moto na ya suke dawo?
Wallahi yanzu haka ma an bari hau. Yanzu haka ba aiki. Don me shi na da zo daga moto, ya je nan ga da airport 20 Ghana. Bai da na ci, bai na mai zo da ki moto. Isa ga zai shiga turo-turo. Saboda sa ba aiki, mun zo nan tun da safe ko 1 cedi ban samu ba. Tun da na zo nan tun da ban samu ko 1 cedi ba. Wannan kuma na cikin zafi su duba ne su rage mana kuɗin fuel.
Eh, yanzu fuel prices nan dai wallahi yana bari duba. Yanzu ma ba mu sani ba ko Ghana muke ni. Because Ghana da muke da komi ma muke wahala hakan ga dai ni ban taba gan wani ba. Allah shi dai time ga. Fuel prices na je high too much. Saboda fuel prices ya bari komi ya yi tsada. Wallahi yanzu Ghana dai muna wahala too much because of fuel prices nan. Kuma yanzu hakan ga in ka rika kuɗi da ka fill tank ga 70 Ghana ka fill tank ka. Amma yanzu kana use 1.4. Wannan na ma kamar iska ake sa ma. Ka je ka zo no ya kare. Me da ka tara? Ba ka tara kuɗi. Yasa yanzu fuel prices nan dai ya yi tsada too much. A duba ya muna wani abu.
To, mun gode.
Sunana Abdulrahim Idris, mai lakabi Sukuri. Ya hankuri, ina gaida mutane Baina TV duka. 'Yan uwayenmu waɗanda suke kuwa kuma muna gaida su. Muna so mu yi maganan da muka san ciki gaskiya yanzu hakan ga game da drivers muna gajiya sosai. Da yana mini kaman terms ne, amma yanzu gajiya sosai muke gajiya. In ka duba, in ji Hausawa, wai akuya mai zawo ba shi an daga bindin shi ba. In ka duba, kana gan kamar lorika suna parke da yawa. Wani na nan ga 2 weeks, pick up station da towing car. Wani na nan ga 2 weeks bai move lorin shi ba. Wani na nan ga 1 week. Wani na nan ga za shi 3 weeks bai move lori ba. Yasa game da fuel nan, gari kuma ya yi ƙarfi, mutane ba su zuwa, sannan mu ma mu samu namu. Yasa mu ma muna gaya muku, ku gani manyanmu, ku yi musu magana, su rage muna fuel. Fuel gaskiya ya yi tsada, wallahi ya yi tsada. Gari ya yi ƙarfi kan wannan, ya bari lamari bai tafiya. Yasa a duba muna fuel nan ya zo kasa, gaskiya muka fito, kowa ya samu nasan da Allah zai mai katari. Yasa mu ma muna gode muku yanda ya kamata kuke zuwa muna, kuna sauraron mutane. Na gode muku, kadan da nake da ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Oh, fuel price no deɛ, ɛsɛ aban no ɔmo aha yɛn. Ɛsɛ yɛnnya chop money o. Ɛsɛ yɛnnya chop money. Ɛsɛ woyɛ adwuma a, polisifoɔ kye wo. Na diesel so, matɔ, ɛnɛ matɔ diesel, metɔ diesel nkɔ bɛ 6 million. Wonya hwee. Wɔn, ɛsɛ so a, ɛsɛ wokɔ fie koraa yɛdwane gya yɛn yere mo.
Yɛdwane gya yere mo because wontwa poma ni. Last week mekɔ sales o. Ka me sɛ hyɛ mbotom because wokɔ yi, ɔtɔ diesel 2 million. Woba wonya bi mma. Ɔtɔ wɔ bi akɔ 2 million. Wonya bi amma, dɛn na wode kɔ sales? Ɛnti sɛ wontumi nyɛ hwee ɛmfa ho. Ɛsɛ adwuma no deɛ, ɛsɛ wote fie a na ɛnyɛ. Seesei a megyina hɔ yi, ka sɛ meba yale na memmra a, woanhwɛ a gye sɛ bi a metɔ wuram. Menya bi. Ɔn, ɛsɛ the whole day madum me phone. Chop money nti, madum me phone. Ampa o, chop money nti, first time diesel bɔ fam, na me gas yɛ bɛyɛ four. Ɛsɛ ɔmo nyinaa gyaagyaa me. Sɛ diesel nti, yɛnyɛ chop money. Yɛdi bi, ɛnɛ the whole day mawe chips. Car owner sɛ, last week sales, car owner sales, meyɛ 14 million, hwɛ, hwɛ. Wei sika kuta me nya 4 million. 4 million kuta me. Car owner sɛ twa gye sales. Na wo kɔ na wo ba. Car owner nso sɛ so aso nso so, ɛnneɛma kɔ soro. Ɛna diesel so kɔ soro. Seesei a megyina yi, me car asɔɔto ama mekɔtɔ diesel no, ɔsɛ menya diesel. Car no sɔɔto yi. Car no sɔɔto yi. Ɛnyɛ easy. Because sɛ wiase no ayɛ den. Ɔn, de aban no mepɛ asɛm paa, mepɛ asɛm. But ɛnneɛma ɛkɔ no deɛ, ano ɔden. Hwɛ, me nua bi kɔ Togo North, Togo North. Oyi 4 million, Sprinter empty, ɔfill tank. Ah, Togo North. Wo deɛ meboa, meboa, monkɔ main station, Togo North. Ah, oyi 4 million, ɔfill tank empty. Wɔn o, na Ghana sɛ ofill tank a 15 million, 14 million. Adɛn? Ɛdeɛn, adwuma nni hɔ, biribiara nni hɔ, diesel nso ntumi ntɔ, ɛsɛ yɛyɛ dɛn? Na mpanimfoɔ no, ɔmo ntɔ bi anaa? Ɛm sɛ ɔmo ntɔ bi. Because sɛ mpanimfoɔ no sɛ diesel ɔmo ntɔ bi. Ɔmo tɔ bi koraa, sɛ nka ɔmo adwene ho sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɛnyɛ fine. Aha. Me drive yɛ akyɛ paa, almost 26 years. Ebi koraa na ɛnwo. Ɛnyɛ easy. Me drive yɛ akyɛ, fɛn kɔ dwa wusu. Ɛnyɛ easy.
Yɛda ase.
Yɛ wa.
Deɛ ɛha yɛ paa because sɛ yɛyɛ adwuma yɛde ne nyinaa tɔ fuel. Yɛnnya hwee. Yɛnnya hwee, nneɛma nkɔ yie. Nti sɛ aban no bɛtumi ayɛ ho biribi ama yɛn na nneɛma mu ago kakra, ama Ghana ayɛ den kakra. Yɛagye sɛ ɔmo boa yɛn.
Okay, nti na first no, fuel sɛn na wotɔ na
First na me deɛ meyɛ adwuma a matɔ ayɛ 2.6, 2 million, 2.5. But sɛ metɔ 3.5 ansa na matumi ayɛ adwuma apɔn. Ɛwɔ deɛ nti ama yɛnnya hwee. Yɛyɛ adwuma no tu gu kwa, ba wotena fie nso a ɛnyɛ yie. Nti ɛyɛ a na ɔmo aboa yɛn.
Thank you.
Ke da shi ne game da garinmu gani. Da wani times na nan, yan politicians wai yɛkɔ anim. She hankalinmu bai zo da sauri kaman ba yɛkɔ anim nan, menene ma'anan shi? Gaskiya cikin 4 years, 4 years da cikin za mu last da dai mun ga kaman yɛkɔ anim, amma sai dai mu duba mu komo bayan mu, saboda yɛkɔ anim na da mutane sun mutu yunwa. About fuel, ka gani dai gari, lamarin gari yayi daɗi, problem ba problem cikin gari yana rufe da fuel ne. Amma gaskiya fuel na wurin da za shi nan ya bari mu drivers duka kowa ya park lori, da yawansu an park lori shi, ya private, kowa ya park lori shi. Me ke going aka? Sai wani sometimes ago an ce mana kama an ga wurin da ake gina mai. Sai mu duka, mu Ghanaians duka, mu ce kamar gaskiya ya yi mai ya farme mu, amma wurin da za mu da dai muna gaya ma president ya yi kokari ya duba kan da zai yi lamarin fuel nan ya zo kasa koraa, sannan mutane su iya su survive. Abin da muke da shi cikin maganar mu kenan. Shi yasa ina gaida collaborators duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Ghanaians have started modifying their way of living to adapt the increase in fuel prices. Life does not exist without energy. In today's world, fuel is considered one of the most prominent energy source with a large global market. As it is currently, everything is related to the prices of petrol or diesel. So when there is a price shift, the whole economy changes with it. A huge increase in the petrol prices currently is not just Ghana. After the pandemic ended and also the restart of the world, the required price for oil in Africa skyrocketed, leading to adverse impact on inflation, domestic budget, and economic savings.
The Ghana Water Company Limited has said it currently uses 10 times the chemical needed for refining water before distributing due to the impact of illegal small-scale mining.
The public relations officer of the GWCL, Mr. Stanley Martey, said the company will shut down its machines if the situation becomes unbearable. The government of Ghana has been trying to deal with the activities of illegal small-scale miners in the country, which are destroying water bodies and the environment. A task force has been set by the government to that effect. Mr. Martey said they are using 10 times more of the chemicals required to refine the water before we pump them for distribution. When it becomes too much to bear, we will shut down our machines. He added, "It is a serious issue. We need to do something about it. If things continue this way, we would have to import water to Ghana."
President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo has reiterated his commitment to deal with the fall of the cedi.
The president made this known on Monday, 12 September 2022, when he delivered the keynote address at this year's Bar Conference of the Ghana Bar Association. Other steps will be taken, in particular, to deal with the unacceptable depreciation of the cedi. Reining in inflation by bringing down food prices is a major preoccupation of the government, and hopefully this season's emerging successful harvest will assist us in this regard. Arrangements are being made with market women, the market queens of popular parlance, to provide trucks to evacuate foodstuffs from rural market to urban centers to help reduce food prices in the cities, the president said. He added that they are encouraging companies engaged in the manufacture of inorganic fertilizers to scale up production to reduce the impact of the high cost and unavailability of fertilizers, whilst they advance rapidly their plans to establish an organic fertilizer plant in Ghana. In furtherance of this, the president noted that the 100 billion Ghana cedi Cares Obaatanpa program, the program for post-COVID economic recovery and revitalization, which is being implemented, anchors bright prospects for the medium term.
The National Chief Imam of Ghana, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, has paid a visit to the Accra New Town Islamic Hospital on 15 September 2022.
During his visit, he prayed and blessed the management of the hospital for their work.
Jibril shi ma kuma ya zo ne ya taya shi gode ma Allah. Malam kuma ya ce mana Allah ya gwada cikin Qur'ani, idan ya yi maka ni'ima ka gode sai ya kara maka. Malam ya ce barin godiya butulci ne ma Allah. Na Malam ya ce in Allah ya maka ni'ima ka bar godiya ba ka gode ma Allah ba, to ka butulce ma Allah kenan. Domin Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Idan Allah ya maka ni'ima ka gwada, ka wasa, kar ka ɓoye wannan ni'iman Allah. Malam ce dalilin haka yana roƙon ma jikansa Allah Jibril, Allah ya kara ka. Na'am. Malam ce wanda Allah ya sa albarka cikin rayuwarsa. Malam ce abin nan da aka yi na hospital da Allah ya sa ya yi amfani ga kowa wannan unguwa baki ɗaya har wajen unguwa duka.
The Imam for the area also thanked Allah for bringing this great achievement to their community.
Domin mun zauna da shi, mutum kirki ne, mai taimako ne ƙwarai, insha Allah. Domin ran da aka zo ya kira mun zo mun duba, kuma gashi nan yau babanmu kuma ya zo, Chief Imam kuma ya zo, an yi addu'a. Shi yasa abin da za mu faɗi dai, Allah taimake mu, shi kuma Allah tanye shi, abin da ya sa gaba duka Allah ya sa ya yi haka, ya taimaki musulmai da shi. Domin ba easy ba ne mutum ya zo gina Islamic hospital cikin unguwar musulmai kuma. Domin ka ji labarin wannan wuri, Allah da ya ce wannan hospital an gina shi, da yanzu da aka zo ka ji kana ana buga church nan ga kurun kurun kurun, da su da zo su sai nan. Amma shi Allah ya zamana shi Alhaji Jibrin da Allah ya bi ta kan shi, shi kawo wannan abin ga Zo ya kama muna wannan wuri. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Kuma addu'a da nake yi ne, insha Allah, kowa aka kawo shi nan ga bai da lafiya, muna roƙon Allah, Allah ya sa ya samu waraka a cikin wannan hospital. Assalamu alaikum.
Allah sa albarka ya ci gaba fiye da haka. Muna ma Allah godiya, kuma duk malam ya faɗi, in kai ma Allah godiya sai ya kara ma. Shine Qur'ani ke cewa, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Wanga duka malam ya faɗi cikin maganar shi.
Other residents from the area also shared their joy over the achievement and also for getting them employed.
Abin da ya zo cikin unguwanmu ga ya muna dadi sosai, saboda ba kowa zai samu wanga abu cikin unguwan shi ba. In ba kai ka yi ba, dan uwanka yi shi kai mai addu'a. Don abin da ya zo ga ya taimake mu, mun samu aiki. Kamar ni haka ga, ni ne assistant nan ga cikin general clinic nan, ni ne assistant nan. Isa mu dai muna mai addu'a, because alherin da yake muna kawai, alhamdulillah. Isa muna rokan Allah, Allah ya bashi nasara, ya kare kan abin da zai yi, because mu ma mun san mun ci amfani, muna cikin ci.
Alheri da ya zo mana cikin unguwa. Alhaji Jibrin, Allah kara maka muhibba, Allah kara maka albarka, ya kara rufa maka asiri, Allah ya tare maka bayanka da gabanka da hagunka da damanka. Allah ya kara daukaka ka. Allah Ubangiji ya sa mu fi haka da mu da kai duka. Mu ba mu da abin da za mu ce, sai dai Allah Ubangiji ya kiyaye mana kai, ya kiyaye mu da kai duka. Allah kara maka albarka, Allah sa ka.
Chief Imam ya zo ya sa mana albarka. Allah ya sa rai aka yi ma. Amin. Allah ya sa rai aka yi ma. Shi kuma Nana Allah ya ba shi lafiya da yawanci. Allah ya kara mai kwazo. Allah ya bude hanya more fi haka. Allah ya kara mana daukaka. Ya kiyaye mu da kiyaye.
Da magana da yawa, muna ma musulmai duka godiya. Muna ma Chief Imam kuma godiya da an ka invite shi ya zo. Gaskiya wannan abin Allah ne muke ma godiya gaba daya, saboda lamarin Allah ne ba tsammani. Ina sayin ga, ina gan Alhaji Jibrin shi ke bi min, muna wada ba da shi. Kuma shi na fito da ya kira mu muka zo. Kuma ya invite Chief Imam ya zo ya duba wurin aikin nan, sai ya kamata mu zo mu mara mai baya. Sai abin da ya kawo mu nan from Kumasi muka kai nan kenan. Shi yasa mun gode ma musulman Accra gaba, don mun gan jama'a sun zo ana murna. Muna son yayyen su da yawa, kowane gida Allah fidda zakara haka. Allah ya bude ma kowa gidan kowa, Allah ma kowa albarka, yayan kowa, Allah ma kowa albarka. Ba mu magana da yawa, sauran lamari a bar ma Allah kawai. Shi yasa sakon duka kenan. Assalamu alaikum.
The head of IT for the hospital, Mr. Salisu Abubakar, thanked the Chief Imam for his visit. He stated that the hospital will run as a general hospital and they will be accepting NHIS. He also said the hospital needs equipment for its smooth running. He added that the hospital's doors are open for any support or partnership.
Na farko dai muna gode ma National Chief Imam da ya zo nan, ya zo ya muna ziyara kadan. Mun gode sosai. Mun je wurin shi wani lokaci, muka je muka ba shi labari kaman ga abin da muke yin daga Accra New Town Islamic Hospital nan. Shi ya ce ya zo da jiki, ya zo yi muna ziyara nan. To yau dai ya zo, insha Allah muna kara godiya. Hospital dai ba mu fara operating hospital ba sannan, amma muna cikin aiki. To inda muka kai mun kare dai structure duka mun kare, yanzu sauran kayan da sa cikin hospital nan ne shi ya zama muna wani abu kadan. Shi sa muna neman jama'a musulmai da suke ji na, wanda ke son ya zo partnership ne ko wanda ke son ya zo tanye mu, mu sa kayan cikin hospital mu, mu fara hospital na jama'a musulmai ne, na mu duka ne. Saboda mun yi shi ne ma al'umman musulmai na Ghana duk baki daya. Saboda haka, wanda ke da wani contribution da ke so, muna da foundation, shi muke shi nan ga First Jibrin Foundation, wanda kuma ke so ya tanye mu through foundation mu, kuma foundation na available, ya zo yi magana da mu, abin da ke cikin duka, insha Allah mun duba mu sa cikin hospital. Muna duban before the end of this year, ko mu ce at least first week of January next year, insha Allah, muna duban kamar mu fara, insha Allah.
Kamar irin wani services
Oh, muna general services, muna da specialties kuma kaman eye, gynae, muna da dental, muna da other specialties dai da yake da hospital da ya kamaci ya samu duka dai muna da shi, insha Allah.
To, akwai other hospitals dai, kamar da wani lokaci na yi magana, akwai other Islamic hospitals, amma mu namu nan yadda muke so mu yi shi, muna son mu bar addini ya gwada yadda za mu yi rayuwar mu nan, yadda hospital dai operate, muna so addinin Musulunci ya ci muna gaba. Me yasa nake faɗi haka? Muna da other hospitals kaman Presby hospitals. In ka je wurin, suna da ka'idodi ko suna da doka da suke yin wurin. Wannan nan ka ji an ce maka ka sa abin kunni, wannan nan an ce mace musulma ne kar ki sa mayafin. Amma nan saboda mun zama musulmai, muna so mu bar addini mu ci gaba. Yasa in mace ta zo nan za ta yi aiki, ta yi shirin yadda addinin Musulunci ce, haka za ta yi. Haka kuma in dai mai ciwo ko marasa lafiya ya zo nan, mun make sure kamar in dai namiji ne, mun make sure namiji ya duba namiji, in mace ne kuma mace ta duba mace. Insha Allah, abin da ya sa muke so mu yi nan kenan. Private hospital ne, amma mun yi aiki da national insurance kamar yadda other hospitals suke karban insurance, mun karbi insurance insha Allah. To, mun gode sosai. To.
Abubakar Zakaria, the administrator for the hospital, said the hospital is 97% complete and it will start operating later this year or early next year.
Allah yanzu dai a takaice na ce dai mun kai 97% out of 100 now. Yanzu da kai dai sauran ta wurin cold room, ma'ana inda za a je gawaye a musu wanka, wurin kadai ya saura dai mu yanzu. Na'am. Da mun kare wurin shi mu kawo gado, kujeru, machines da za a yi sai mu zo mu sa cikin insha Allah. Na'am.
That's where we end our news update. Do enjoy the rest of our programs. Assalamu alaikum.